Ina ganin tunda ta ƙi ta yi magana kawai a bar ta a ƙyale ta, shi zai fi zama alkhairi a gare mu gaba ɗaya.
Abdul, ni fa ina ganin matsalar nan fa kai ne.
Kuma ta za wannan matsala ta zama matsala ta?
To in ba kai ba waye? Yarinyar nan da ya ba kishiya gare ta ba bare a ce ko?
Hello? A'a, a kasuwa matsala kuma? To gani nan. Yau gani nan. Mai ɗajin zan je kasuwa, akwai wata 'yan matsala ana nema.
Abdul. Anya Abdul. Me yasa duk lokacin da ake maganar matarka, matsalar ta ana maganar ta kai baka damuwa, harkar gabanka kawai kake yi?
Wato tun ni na ga ba wata matsala ta zahiri, ana tattauna abin da babu shi sai ta ɓata mana lokaci.
Zan maka nasiha, ka ji tsoron Allah. Kar fa ka ga cewa ni ɗin nan ban ga abin da kake wa yarinyar nan ba. In fa ni ban gani ba, Allah yana kallon ka. Kuma ka san Allah baya barin haƙƙin wani akan wani ba.
Sai na dawo.
Okay.
Abdul, na gaya ma ni ban da lokaci. Ban da lokaci.
Ka tsaya mu yi lissafi da kai mana. Ya ake irin wannan rayuwar?
Lokaci na ya riga yayi na tashi, ina da uzurin da zan tafi, sai in tsaya dan kai nake kasuwanci ko kai kadai zan siyo da kayana.
To kuma yanzu da na zo tunda na riga na tare da kai ba za ka tsaya ka saurare ni ba. Wannan wani irin rashin hankali ne?
Me haka ne? Me haka? Me kuke haka?
Zuwa yayi na siyan mai kaya. Kayan nan na siyan mai, na ce ya ajiye lissafin zuwa gobe ya dawo saboda I have good important issue da zan je ne yanzu. Ba zan iya tsayawa in saurari lissafinsa ba. Ya je gobe ya dawo. Ko da muka yi da shi zai zo, bai zo ba sai ƙarfe 5 da wani abu.
Saboda rashin hankali?
Is it by force?
Me haka? Ku bari mana, haba da Allah. Me haka?
Is it by force?
Ku bari da Allah. Me haka?
Na gaya masa ya zo ƙarfe 4 bai zo ba. Yanzu ƙarfe 5 da wani abu. Iyali na suna jira na a gida. Ina da abin da zan have good important issue. Dole sai na siyan mai.
Mara hankali, mata kan banza, mata kan wofi.
A haba, a abu ka bari, ka
Matata din banza, matata din wabi.
An gaya mata ka
Sai yau na
bari, ka bari.
banza.
tabbatar da cewa kai baka da hankali, jahili ne kai.
Da Allah ya haƙuri mana.
Kai na jahili, da kai da matarka.
Kai jahili ne.
Allah ya
Kyale shi, ƙyale shi.
Kenan da Allah ya haƙuri.
Ba shi, ba za a siyan ma ba.
Banza aikin
Nonsense. Dole sai na siyan ma? Who are you? Duk ke nake kasuwanci za ka zo ka an kya siyan ma da abin da za ka yi. Ka zauna a shago zan je in dawo.
Kaga tsaya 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 da Allah. Yanzu dan Allah kai baka ji kunya ba? Kai a tunaninka shikenan yanda matarka take haka kowace mata ma take? A tunaninka kenan?
Wai kai fi sabilillahi me yasa kake ta daddaga mun jijiyoyin wuya ne? Me yasa kake shiga hurumin da babu ruwanka a ciki?
To tsaya ka jin gaya ma wani abu. Ni na yi mamaki wallahi abin da ya faru. Nayi mamaki, na ji kunya abin da ya faru a shago. Me kake tunani? Ni fa abin da nake tunani, idan har da soyayya tsakaninka da matarka, ya kamata a ce wasu haƙuna ta kira ka a waya. Akwai haƙƙin da ya kamata a ce ko kai ka kira ta. Ban ji ba tun da safe. Dole aka yi nuna cewa akwai wata matsala tsakaninka da matarka.
Yanzu Kamal, bibiyar rayuwa ta kake da rayuwar matata? Ita ta gaya maka cewa bana kiranta a waya, ko kuma kawai zauna zan yi in buɗe mata baki, in ta washe mata baki ina mata dariya, ta zo kawai a karan banza ta rena ni?
Ta yaya? Ta yaya zan bibiye ka da matarka? Gaskiya ce ai. Akan ka aka fara aure? Abokaina ne suka yi aure? Ai na san da suke rayuwarsu da iyalinsu. Kai ya haka?
To Kamal, tsaya da Allah, da Allah ka tsaya.
Eh?
Ni abin da nake so da kai, harkan matata harkan matata ce, harkata harkata ce. Ba na son kana shiga rayuwata in dai akan aure ne. Ka bari mu yi zumuncin mu, mu yi abotar mu a iya nan. Da Allah.
Ai ko dole sai na shiga rayuwarka, saboda dole ni ne kawai zan iya gaya maka gaskiya. Dole sai na gaya ma gaskiya.
To wallahi,
Dole ka gyara tsakaninka da matarka. Ya kamata ka yi tunani.
to wallahi wallahi zaka samu gagarumin matsala da ni.
Ya kamata ka yi tunani.
Allah.
Shikenan, za a samu wanda ya samu matsala tsakanin ni da kai. Ta zai mutum yana da mata ba zai na kula da ita ba, ba zai kula da haƙƙunanta ba, sannan ya rinka daga jijiyar wuya wai shi yana kula da ita. Haka rayuwar aure take? Ka je ka duba mutum da suke zama lafiya da matarsu mana. Haba Allah.
Fatima, lafiya na ganki haka?
Shafa, wai dan Allah me yasa aka wajabta aure?
Ba haka ba ne. Aure ba uquba ba ne, amma yakan iya zama uquba. Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabtar da aure tsakanin maza da mata domin shi ne mafi dacewa ta samar da kowane mutum a duniya. Domin duk wanda ba a same shi ta hanyar aure ba to akwai tawaya a rayuwarsa. Kuma da sharɗin tawaya a tare da shi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu cuta Babu cutarwa, kar ɗayanku ya cutar da ɗaya daga cikinku. To, sai dai kuma matan da Allah ya jarabce su da maza azzalumai irin waɗanda kika tsinci halinki a ciki.
Shafa, za ki yi mamaki idan na gaya miki cewa duk abin nan da yake faruwa, wallahi tallahi ban san abin da na ma Abdul ba.
Kuma kin tambaye shi?
Na tambaye shi, Shafa. Kuma duk hanyar da ya kamata in bi don ya gaya min, wallahi na bi shi. Shafa, na roƙe shi. Na ya gaya min, amma wallahi bai gaya min ba. Ban san ya zan yi ba.
Gaskiya bai kamata ki sanarwa da kowa ba domin sama wa kanki sauƙi, saboda kar kowa ya san halin da kike ciki.
Shafa, kaina ya kulle. Wallahi ban san ta ina zan fara ba.
Dankara, amma na tausaya miki, amma dai ya kamata lallai ki je ki samu mafita. Ko ki je ki samu iyayen shi ko iyayenki ku je ku yi magana, ya kamata gaskiya ki samu mafita. Kai, Allah mun gode maka da kai mutuwa da hisabi.
Shafa, wallahi da zan mata ina so. Shafa, na gaji. Abin duniya ya ishe ni, Shafa. Na gaji wallahi.
Kada tsananin rayuwa ya sake ki yi abin da za ki kauce wa addinin musulunci, Fatima. Komai ya farko zai yi ƙarshe a rayuwa. Insha Allah ki riƙe Allah kuma sannan ki dinga riƙe addu'o'i. Kin ji ko? Kada kuncin rayuwa ya sa ki ga halaka.
Insha Allah, Shafa, zan gwada. Ba laifi na ba ne wallahi. Shafa, na gaji. Na wahala wallahi, na gaji, Shafa.
Haƙuri ƙawata, ki daina kuka, Allah zai kawo miki ƙarshen komai, kin ji?
Na gaji.
Zai wuce.
Wannan wace ce ta shigo cikin gidana haka?
Kai Abdu, Abdu, ka ji tsoron Allah. Haba Abdu, yaushe ka ga nake tara mutane a gidan nan? Mutane nawa kake ganin suna shigowa, kuma ni wani gida ka ga na shiga? Abdu, ba ka tsoron Allah. Ba ka tsoron haɗuwa ka da Allah, Abdu, kai haka kake kullum.
Oh, saboda an zo an ziga ki, shi yasa nake faɗa kike faɗa ko?
Kaga Abdu, kai, na gaji. Abdu, kaga in ba zai yi ba, dan Allah da Annabi ni ka sauwaƙe min. Na gaji da irin wannan tashi hankalin da nake ciki. Kuma wallahi tallahi Allah ba zai barka ba. Tun a duniya zaka ga sakayya. Wannan wani irin cuta ne? Ka takura mu, ka takura mu.
In sake ki kace ba.
Abdu, na faɗa ka sake ni, ai ba dole ba ne, na gaji.
In sake ki.
Na ce ka sake ni, Abdu. Ka sake ni ko zan samu kwanciyar hankali, na gaji. Ka sake ni mana.
Salamu alaikum.
Oh.
Abubakar wani.
A'a. Abdul, kai ne da ranar tsaka haka?
Na gajiya. Wallahi ni ne Abba.
To ita ko lafiya dai?
Ba lafiya dai ba lau ba. Wata ƙawar Fatima ce ta zo gida, ta zo ta zuzzuga ta. So wallahi Abba, gaba ɗaya wannan zigin ya shiga kunnuwanta.
Fatima dai?
Fatima wallahi. Ta ringa faɗa mun baƙaƙen maganganu har ta kai ga cewar wai in sake ta.
Saki?
Wallahi. To ni kuma na ga abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Na ce to kafin in ɗauki wani mataki a ga rashin kyautatawa ta, ya kamata in zo in sanar da ku kusa halin da ake ciki.
To madalla Abdul, ka kyauta. Haka ake so. Amma dan Allah ka ƙara haƙuri Abdul. Kaga kada ka dakata ta kai babba ne. Kuma ka san zama da mace dama sai haƙuri. Dan Allah ka ƙara haƙuri. Lallai kam wannan dole zan ɗau mataki a kai.
Dama shi ne dalilin da ya sa na zo in sanar da kai, idan akwai wani gyara da ya kamata a yi wa al'amarin to sai a gyara kafin ya ɓaci.
Lallai kam akwai gyaran da za a ɗauka. Amma ka san dai cewa bambancinmu da su kenan. Su mata. Su idan abu ya taso fa irin wannan, su ba ruwansu. Yanke hukunci suke yi da kawai abin da iwa zuciyarsu daɗi. Bambancinsu da namiji kenan. Shi ko duk abin da ya taso in zai yanke hukunci, yankewa yake yi da hankalin kansa. To kai ma ka yi amfani da hankalin kanka kenan. Na gode ƙwarai da gaske.
Ba matsala insha Allah.
Ka gaida gida.
Tashi lafiya.
Allah ya ma albarka. Ka gaida gida. Madalla.
Yake faruwa ne? Na ka zauna ka yi jikun lafiya?
Wai yanzu yarinyar nan ta zama abin da ta zama, yarinya sai ka ce ba ita ba. Fatima mana.
Me yake faruwa?
Yarinyar da ta sa mijinta a gaba da zagi da tsinuwa da komai sai dai ya sake ta. Ita dole wai a sake ta.
Wato yarinyar nan abubuwan nata sai ɗorawa suke. Ka duba yarinyar nan, duk wani abu da ake, duk wani sha'ani da ake, baka ganin yarinyar nan a ciki. Wato abin nata har yayi nisan da za ta je ta samu mijinta ta ce wai sai ya sake ta.
To kin ga kwantar dai da hankalinki. Ni na je na samu mijin nan nata. Na ba shi haƙuri yadda ya kamata. Na shafe shi, na shafe shi. Kuma na gaya masa ni ma zan je gidan. Kin ga kwan na je ba za ta yi kyau ba domin sai na ɓata mata yadda ya kamata.
A ni ma ai dole zan je gidan. Kai, amma yarinyar nan dai Allah dai wadai da yarinyar nan.
A'a, Ajiya, abu kuma baki zaki mata?
Haka shi ne daidai da ita.
A'a, ni ba na yi wa ‘ya'yana baki. Ita wannan yarinyar da nake baki ma ga yadda a hakan ma yadda ta zama ba? Ai ta zama jalli zogai. Mu dai tsakaninmu da ita sai dai addu'a Allah ya shirya ta. A hakan ma kin ga fa inda take. Ai sai addu'a kawai.
Amin.
To yanzu ke da ake ta magana kika ja baki kika yi shiru. Ba za ki gaya mana abin da yake faruwa tsakaninki da ke da mijinki ba? Lallai kiya yi shiru. Saboda kin san baki da gaskiya. Shi yasa tun ɗazu ake yin magana kika ki ki buɗe baki ki ce komai. To kin ga daga wannan zuwan nawa ba na so in sake jin wani abu mara daɗi tsakaninku. Kar ki yadda in tafi in ji wani abu a kunne na mara daɗi.
Abba sai haƙuri.
In ban da ke shashasha ce mutuniyar banza. Shiru shiru shiru, ashe abin da kike yi a nan gidan mijin ba wanda ya san abin da kike, rashin kirkin ki kawai kika yi aikatawa.
Wallahi Abba ina tunanin kamar zai yin ƙawaye ne amma ba halinta ba ne.
Ƙawaye? To in ban da shashasha wace mutuniyar kirki ce za ta rinka tare mijinta lallai lallai har tana wani ya sake ta? To da kike wani a sake ki, a sake ki. Idan aka sake ki gidan uban wa zaki? Kuma idan an sake ki kar ki kuskura in ji wata magana ta zo ko kunne na ko ki ce za ki taho gidana. Ke bari ma in gaya miki ƙarshen ma magana, in kika yadda kika aikata abin da ya sake ki to ki nemi wani gidan uban ba gidana ba. Ba zan sai da akuya ta dawo tana gaigayen min danga ba.
Badan Allah da Annabi ka yi haƙuri.
Kina larbe min baki mutuniyar wofi. Da duk abin da kike yi baki san zaki bani haƙurin ba sai yanzu. Kai dai abin da nake so da kai, da ka ji kiris a kunnen ka ta yi maka wani abu ba daidai ba ko yaya ike, ka zo ka samu ka gaya min ka gani kuma yadda zan ci zarafinta.
Insha Allah ma ba za ta sake ba. Ai haƙuri. To Allah ta shi ki ɗauko ma abinci na ki ci. Magana nake miki ba.
Ya Allah, Allah ka shiga tsakanina da maƙiya. Allah ka raba ni da sharrin mai sharri. Allah ka sa na fi ƙarfin maƙiyana. Ya Allah ka raba ni da zaluncin azzalumai.
Au, ni kike kira da azalimi? Na ce ni kike kira da azalimi?
Allah ka ni gare ka. Allah ba ni da kowa sai kai. Allah ka fitar da ni. Allah ka raba ni da sharrin mai sharri.
Ni Abdul Murtala na saki matata mai suna Fatima Bala saki biyu, saki biyu. Yau Ga watan 4, 1943, da misalin ƙarfe 7 na safe. Na san dai akan wannan ne yasa kike kira na da azzalimi ko? To ina son yau zaluncin da kike faɗa a kaina ya zo ƙarshe. Gashi.
Ka yi haƙuri. Na shiga uku. Na shiga uku.
Lamarin Fatima nan ni fa yana damuna fa. Ya dame ni, yana ɗaga min hankali fa.
Hajiya, ni ma abin nan yana damuna, wai yaushe Fatima ta zama haka?
Ke ma dai kiya faɗa.
Amma fa Hajiya, ya kamata a ringa bincike, a yi bincike a cikin lamarin nan nasu saboda bai kamata a ringa ganin laifinta ita kaɗai ba.
To ai me haka? Menene? Me ya faru? Ki magana.
Amma ya ce ta ya sake ni.
Ya sake ki? Kin gani ko?
Shika!
Kin ga abin da nake faɗa ko? Yanzu zancen da muke yi kenan, gashi nan kin kaso auren wani sai dai ka kaso auren. Hankalinki yanzu ya kwanta, shikenan sai ki dawo ki zo mu zauna. Amma bari ki ji in gaya miki maganar da nake so gaya miki, in baki manta ba na gaya miki a baya. Duk yanda kika kaso auren nan kika dawo baki da gurbin zama a gidan nan. Kin tuna? To yanzu sai ki san inda dare ya miki.
Hajiya ki haƙuri.
Ba wani haƙuri, tashi zaki maza ki kama hanya ki san inda dare ya miki, ba dai a gidan nan ba.
Salamu alaikum. Yaya nake ta jin hayaniya ne?
Ga ta nan ta kaso auren ta dawo.
Ka kaso me?
Ta kaso auren ta dawo.
Hato wannan ai abu ne mai sauƙi. Duk abin da na gaya mata da na je gidanta ya zama aikin banza.
Ga ta nan dai ta kaso shi ta dawo.
Ke da kika kaso auren nan kika dawo?
Amma wallahi ba laifi na amma ka ce mai mai haƙuri.
Ke, ai na gaya mata ran da duk ta je ta kaso auren nan ta nemi gidan wani uban ba nan ba. Saboda haka yanzu ni me zan mata?
Ni ma yanzu abin da nace mata kenan.
Na gaya mata bata ji ba.
Abba, Abba, Hajiya ku yi haƙuri. In kuka kore ta ina za ta je?
Ta je duk inda za ta je.
Ba da inda take da shi ya wuce nan.
Abba.
Da ta san ba ta da inda take da shi ya wuce nan, da za ta ji maganar da muke gaya mata tun farko.
Amma ita abba ya haƙuri wallahi.
Ki tashi ki fita mana!
Amma asiri amma in ka kore an ji ita mai haƙuri. Amma
Ai baki da wata magana.
Abba dan Allah ku yi haƙuri.
Ai ta gaya miki wannan maganar ba ɗaya wannan, saboda haka ki tashi kawai ki tafi, baki da wani wurin zama a gurin nan.
Anti na shiga uku. Wai wannan na shiga uku.
Yanzu na taɓa ganin ma inda ake aikin banza irin wannan.
Yarinya ba kya jin magana, kullum magana guda ɗaya. An yi ta gaya miki, an yi ta gaya miki ba kya jin magana. To ya kike so a yi da ke?
To yanzu dai gashi nan duk inda za ta tafi.
Fatima ki yi haƙuri mana. Tun jiya kike abu ɗaya. Wannan abin ƙaddara ce. Ki yi haƙuri ki daina kukan nan. Kin ji?
Anti, ba zan iya cin komai ba anti. Umma da Abba suna fushi da ni. Anti, anti, taimake ni.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri.
Sai Umma ce sai haƙuri. Anti daina fushi da ni. Na shiga uku. Anti, sai na cikin tashin hankali.
Fatima ki yi haƙuri. Fatima, Fatima, Fatima ki daina wannan kukan ya isa haka. Bara in je in kawo miki ruwa kin ji? Daina wannan kukan bara in je in kawo ruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdul, ka ce kai kashe Fatima.
Wallahi ba ni na kashe ta ba.
Kai kashe ta mana in the secret way. Da irin wannan kisan da ka mata, gara ka ɗauki bindiga ka harbi mutum. Shi yafi sauƙi. Kuma kin ga ita bata gaya kowa ba.
Ina, ba za ta iya faɗa ba. Ai ba za ta iya faɗa ba. Ita fa damuwa idan ta wa mutum yawa baya iya cewa komai kamar. Amma dai Abdul, ka cuce ta wallahi. Ka cuci iyayenta, ka cuci rayuwarta. Haba Abdul, me ake da mai hali irin naka? Ai mai hali irin naka wallahi ba abokin zama bane.
Wallahi ni wallahi ban kashe ta ba. Tunda bayan rabuwata da ita sai da ta kwanta jinya kafin Allah ya ɗauki ranta. Ta za a ce ni na kashe ta?
Abdul, irin ku ne mazajen nan da mata suke gudun aurensu. Irin ku ne mazajen da mata ba su son su yi aure saboda ku. Irin ku ne mazajen da suke sa ake daina ganin darajar 'ya'ya maza. Ko shakka babu, babu wata mace za ta iya rayuwar aure da kai. Kuma suna ganin ɗa namiji a matsayin alai. To kai ka rusa wannan batun, Abdul. Kai Abdul, da mata za su ji labarinka, wallahi da sai sun ma tofin alatsi ne, kuma abin da ya fi haka.
Wallahi na yi nadamar duk abubuwan da na aikata. Dan Allah kuma ku gafarta mu.
Nadamar ka ai ta banza ce Abdul. Wallahi nadamar ka ta banza ce, dama baka yi ta ba. Tunda wanda ya kamata ka nemi gafara a gurinta baka nema ba, ta riga ta tafi. To kaga kuwa yanzu dole ne Allah ya saka mata abin da kai mata.
Kama.
Abdul, ka san abin da nake so da kai? Ka tashi ka fita ka bar min gidana. Kwarai da gaske, kalle ni da kyau, saboda ni ban ga amfanin zaman ka tare da ni ba, ba ni ba kai daga yau, tunda kai ba ka da imani a zuciyarka. Ni ma ai mace ce. Kuma in a cikin yan uwanka aka haka zaka ji daɗi? Tashi ka fita ka bani guri. Ai ƙyale kan da nai shi yasa kake yin irin wannan abu. Ka je in halinka ne gobe ma ka sake. Me ake da irin wannan rayuwar?
Kama ban da wani buri a duniya face neman gafarar Fatima. Saboda zuciyata cike take da nadamar abubuwan da na aikata mata. Kai, in fact, wallahi na tsare kaina akan abubuwan da na yi mata. Ina ta son nemi gafarar Ubangiji akan wannan abubuwan da na yi. Sannan kuma ka taya ni roƙon Umma wannan laifin da na aikata. Dan Allah.
Tunaji. Umma, baki ce komai ba.
Umma, ina son da Allah ki gafarta min. Ina son na yi kuskure, amma na yi nadamar abubuwan da na aikata. Dan Allah ki yafe mu. Saboda ina ji a jikina cewa idan baki yafe min ba, ban san da irin fuska zan roƙi Ubangiji akan ya yafe min kurakuran da na yi ba. Dan Allah ki taimaka ki yafe mu. Na yi nadama.
Shi dama mutum ana so idan ya san ya aikata laifi, to ya yi nadama akan abin da ya aikata. Kuma ni da kake gani, ko da can ma baƙin ka ne ba, in na ƙi ka wa zan so. Na maka haka ne saboda ka gyarin ka daina abin da kake. Saboda haka abin da nake so da kai, ka roƙi Allah ya yafe maka abin da kai. Saboda ni ba ni kai wa laifi ba, ni na riga na yafe maka duniya da lahira. Ka roƙi Allah ya yafe maka, sannan ka ci gaba da yi wa yarinyar nan addu'a. Iyayenta kuma har yanzu a matsayin su na surukai suke a gurinka. Saboda haka duk abin da ka san suriki yana iya yi wa iyayen matar shi na alheri, kar ka daina, ka ci gaba da yi musu.
Insha Allah zan ci gaba da wata addu'a. Allah ya gafarta mata.
Kuma ka sani a matsayinka na mijinta, duk addu'ar da kai mata babu shamaki. Da haka ka ci gaba da mata addu'a. Allah ya ji kanta.
Insha Allah zan ringa yi mata addu'a.
Allah sarki Fatima. Allah ya ji kanta.
Amin.
Allah ya jaddada rahama a gare ta. Allah ya yafe mata. Duniya arziki.
Ka san mene?
Sai kin faɗa.
Wannan ƙanshin turaren ka ya matuƙar burge ni. Ka san tun ina cikin gida na jiyo ƙanshin sa?
To alhamdulillah, buri na ya cika. Don ban da wani buri face in fesa wannan turaren in zo wurinki kuma ki yaba. Ya saka ki farin ciki. Don farin cikin ki shine farin ciki na.
Allah sarki. To shikenan, na gode. Kaga da ma na zo nan ban ma gaisa ba, na cika ka da surutu.
To, ya zan yi? Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah, ya umma?
Lafiya lau. Daman abin da ya sa na ce ka zo, ina son ganin ka a gurguje. Ka san bikin mu sauran sati 2.
Haka ne.
To shi na ce ya kamata na tambaye ka akan wannan maganar da ka taɓa gaya min kwanakin baya. To shi ne wai da Allah har yanzu Adamu kai ka tsani yin fati a biki?
Wala na tsani yin fati da gaske ne.
To shi kenan, ai kuwa daga yanzu Allah ya yarda zan cire shi a cikin shirin ɗin bikin mu.
Ya kamata na baki cire tun lokacin da na faɗa miki.
A wai dai na zata irin wasan nan ne.
A'a, ai babu zancen wasa da shagala. Ai zuwa za mu yi mu tara sha'irai. Ya Allah, ina roƙonka da kyawun sunayenka. Ya Allah, ka gafarta wa Fatima. Ya Allah, ka yafe mata kurakuranta. Allah, ka sani na tafka kurakurai akan zamantakewa ta da Fatima. Na yi mata laifuka da yawa waɗanda sai dai rahamarka. Ya Allah, ka gafarta mu. Allah, ka gafarta mu. Allah, ka kyautata ƙarshen mu. Allah, ka yafe wa Fatima. Allah.
Na kasa gane wannan al'amari. Kin zo kin haɗa mu anan mu dukanmu. Kuma mu baki ce mana komai ba. Kin tsaya kin samu a gaba sai kuka kike yi. Me ne ya faru, Aisha?
Fatima ce ta ce in baka ko bayan ba ta raye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki Fatima. Allah sarki Fatima, Allah ya jikanta.
Amin.
Allah ya mata rahama.
Amin.
Yarinyar nan. Ni ne dai dalilin da isa Abdul ya aure ta. Ashe yarinyar nan duk cutar da ita da azabtar da ita da ake yi, ƙin nuna mana ta yi. Yaron nan ya zo mana a matsayin yaron kirki, mai biyayya, mai ladabi. Ashe dama dan ya cutar da mu ne. Amma kuma me yi? Ya yi don kansa. Fatima, Fatima, ina addu'a Allah ya ji kanki, Allah ya miki gafara. Halinki na gari ya bi ki, Fatima. Allah ya miki albarka.
Maganan da nake faɗa kenan dama sai da na faɗa muku, Abba. Sai da na faɗa muku lokacin nan abin nan a hankali.
Kar ya zamana cewa Abdul yana zalunta yarinyar nan ba a sani ba. Amma kuka ƙi jin ta tawa. Yanzu gashi nan ita dai nata ya ƙare. Insha Allahu kuma Abdul sai ya ga sakayya a kansa.
Sakayya ai ko yanzu ma yana ganin ta. Allah ya ji kan Fatima. Allah ya gafarta mata.
Sadiya. Ya gidan? Ya dai?
Kai fa nake sauraro, ka faɗi abin da ya kawo ka ƙara gaba.
Ba Sadiya, ya za ki ringa gaya min irin wannan magana haka?
Kai, bari fa ka ji, da na san kai ka zo, wallahi ba fitowa ma zan yi ba, don na tsana ganin ka a rayuwata.
Kin tsare gani na?
Au, mamaki ma kake? Bari in gaya maka, daga yau kar ka sake zuwa ƙofar gidanmu. Kai, zan iya durƙusa ma a gabanka. Don Allah, don Annabi, kada ka sake zuwa gurina. Don na tsane ka, ba na son ganin ka a rayuwata.
Sadiya. Ayya.
Yanzu wannan shine irin cin mutuncin da Sadiya ta yi maka?
Wallahi cin mutuncin da ta yi min kenan. Ban taɓa tunanin akwai wata ƴa mace a duniya za ta yi min irin wannan cin mutuncin ba. Wallahi ban kawo a jikina ba.
To Allah ya sauke. Ni dai shawarar da zan baka shine yanzu kawai ka je ka yi ta yin addu'a. Eh, ka roki Allah. Allah ya yafe maka, Allah ya fitar da kai daga cikin wannan matsalar.
Amin. Watanni Kamal, abu ɗaya kaɗai nake iya tuna wanda nake jin daɗin sa. Idan na ɗan fito waje haka, akan ɗan samu mutane wasu suna ɗan yi min sallama. Wannan abun yakan samun sanyi a cikin zuciyata. Amma idan ina cikin ɗaki, wallahi tunanin duniya kaf taruwa yake a kaina.
To ai shikenan. Ni kam ina jin zan wuce, sai dai ko idan mun yi waya ko?
To za ka zuba?
Abdul. Abdul, ya ne ina ta kiran ka tun da zaka ki amsa, me yake faruwa?
Wallahi ina ga ma in zazzaɓi zazzaɓi nake ji, ina jin ma malaria ce gaba ɗaya, na rasa me yake min daɗi. Gaba ɗaya jikina wani iri nake jin sa.
Abdul, ina gaya ma dole sai ka daina wannan tunanin naka da kake yi, saboda babu da zai jawo maka sai babbar illa a rayuwarka.
Shikenan, zan daina insha Allah.